Kenan ana ƙalubalanta su Larabawa cewa shi wannan Alƙur'ani da Larabci Allah ya saukar da shi, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Da haka ga haruffan Larabci nan kun san su tun kafin yau, kuna rubutu kuna karatu irin na jahiliya, to ga haruffan nan in kuna iyawa ku zo da kwatankwacin Ƙur'ani. Shine ga haruffan nan, ga ba'un nan, ga sinun, ga mimun. Saboda haka idan kuna iyawa, in dai kuna shakka daga Alƙur'anin da aka saukar, to fa'atu bi suratin min mislihi. Sai aka ce to ku zo da sura ɗaya kwatankwacin Ƙur'ani. Idan kuka gagara da zuwa farko, ai surori 10 aka ce, fatu bi ashir suwarin mislihi muftarayatin. Bayan an ce ku kawo kwatankwacin shi gaba ɗaya, sai suka kasa, sai aka ce to ku kawo a sura 10. Suka kasa, sai aka ce to ku kawo sura ɗaya ma, sai suka kasa. Kenan idan ka diba tafsirul Qur'ani bil Qur'an, tafsirin da aka yi na Alif Lam Mim, zaka ji wato bayanai dangane da abin da ya shafi wannan ba'un da sinun da mimun. Mun kawo wato su alif lam mim din da su irin he mim, domin ya zama tafsirul Qur'ani Bil Qur'ani.
bil Qur'an.
Ba za mu ɗauko magana ba ne daga bakinmu ko daga aljihunmu, mukan ɗauko magana daga cikin ayoyin Alƙur'ani, sai shi Ƙur'anin ya fassara kanshi da kanshi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To nan da Allah ce ba si mim, sai aka ce tilka ayatul kitabi, wannan yana daga cikin ayoyin littafi wanda ke bayyana ƙarya da gaskiya. Sai Allah ce
la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin.
Sai Allah ce kai annabi, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kamar ana hana shi ne, sai aka kawo abin da cewa mai yiwuwa za ka hallakar da kanka dan ba su kasance sun yi imani ba. Kamar ana so a ce a'a, dan ba su yi imani ba, kada wannan abun ya dame ka har wani ciwo ya zo ya kama ka, bakin ciki ya ishe ka, ka gaza sukuni, ka gaza kwanciya hankali, ka gaza samun natsuwa wai dan ba su yi imani ba. A'a, kai iyakar ka karantarwa kawai.
Gaskiya ne.
In ka karantar da su, saboda irin yadda annabi yake tsakanin shi da Allah, da yadda yake ganin daraja da mutunci irin na littafin da aka saukar masa, da kuma yadda yake ganin girman Allah, baƙin ciki na damun shi in ya karanta magana Allah aka karyata shi.
Gaskiya ne.
To shi yasa aka ce ya ayyuhar rasulu, ya kai annabi, la yuhzinka allazina yusari'una fil kufri, kada gaggawar da suke cikin aikin kafirci ya zo ya riƙa bakanta maka rai har wani ciwo ya zo ya same ka. Kamar yadda ya faɗa a suratul Kafi, ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadzal hadisi asafan. Mai yiwa zaka halakar da kanka, wani ciwo zai same ka saboda bakin cikin ba su yi imani da wannan Qur'ani da aka saukar ba. To irin shi ne nan aka ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Yace
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah mai girma ɗaukaka ce ayar da suke tambaya suna cewa ina aya, ina abu mai nuna cewa kai annabi ne. Irin yadda annabawa na baya suka zo da ayoyi na mu'ujiza, irin kamar Annabi Musa ya zo da sanda, sai sandan nan ta zama macijiya, sai ya zama aya ne. Ya zo da hannu da ya sa shi a hannun ya fiddo shi, sai ya wani fari na musamman, shi ma yana daga cikin ayoyi. Da suka ƙi yin imani, ya zo masu da abubuwa na mu'ujiza iri-iri. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, akwai alman, akwai asalwa, duk yana daga cikin ayoyi na mu'jiza da ya zo da su. Ana nan fa arsalna alaihim tufana, an zo da ruwan tufana, wal jarada, da masifa da ta sabka masu ta fara, wal qummala, da masifar da ta sabka a wurin su ta kwarkwata, wadda fadi'a, da masifar da aka yi masu ta kwaɗi, ya zama duk inda mutum ya nufa kawai kwaɗo zai gani. Waddama, da kuma Allah ya jarabce su da jini. Allah ce ayatin mufassalatin, wannan duka ayoyi ne wanda suke rabe ƙarya da gaskiya. Sannan kuma walaƙad khazna ala fir'auna bisinina, sannan an jarabci su mutanen da fari, duk yana daga cikin ayoyin Allah. Wa naqsin minas samarati, sannan aka samu tauyewar 'ya'yan itatuwa. Sannan ga irin abin da ya faru zamanin Annabi Salihu, ya zo da taguwa cewa hazihi naqatullahi lakum aya fazaruha ta'kul fi ardillahi, cewa wannan taguwa aya ce ta Allah, kada wanda ya taba ta, da kun taba ta kuka cutar da ita bala'i zai same ku. Mu je kan Annabi Isa, ya zo da ayoyi na mu'jiza iri-iri, akwai warkar da kuturu, akwai warkar da makaho, akwai tada matacce yayi magana da shi, Akwai kuma baka labarin abin da ka ci a cikinka da kuma baka labarin abin da ka baro gida. Duka yana daga cikin mu'jizoji na Annabi Isa. Sai suka ce to kai idan kai annabi ne, kai ina taka mu'jizai? Ka zo hannu biyu ka ce mana kai annabi ne? Shi yasa aka ce musu ai shi annabi littafin shi shine Qur'ani, mu'jizar shi kuma shine Qur'ani, amma in kun ci gardama to ku kawo kwatankwacin shi.
Gaskiya ne.
Dama me aya shine gagara koyo, a yi abin da baka iya yi, a yi abin da duk wani dan adam ordinary wanda ba annabi ba bai isa ya yi ba. Sai aka ce amma in kun rena mu'jizai to ku kawo kamar shi.
Gaskiya ne.
Suka gaza aka ce to ku kawo sura 10. Suka kasa aka ce to ku kawo ɗaya. Suka gaza aka ce to fa in lam taf'alu Walan taf'alu, idan ba ku yi ba nan gaba ma ba za ku iya yi ba.
walan taf'alu.
To shine Allah mai girma ɗaukaka ce aya ba wai Allah bai da ikon saukarwa annabi ba, ana so a gwada muku wata mu'jiza ne cewa dukkan abubuwan da aka saukar na irin waccan mu'jiza ai mutanen ƙaryatawa suka riƙa yi. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Allah ce ba komai ya hana mu sauka muku da irin ayoyi na annabawan farko ba, ai su ma mutanen farkon ƙaryatawa suka yi. Wa ataina samudan naqata mubsiratan fazalamu biha, ya ce wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Allah ce dama dan tsoratarwa ake saukarwa. Shine Allah mai girma ɗaukaka nan ya ce ma ya atihim min zikirin, mun zo nan Inna sha, in mun so nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, sai mu saukar da wata aya ta mu'jiza ta musamman daga sama.
Inna sha.
Fazallat a'naquhum, wuyayukan su jam'i na wuya, su wuni laha khadi'in, suna kaskantar da kai ga wannan aya. In Allah ya so sai a zo da wata mu'jiza ta musamman wanda ma ba a taɓa ganin ta ba a duniya, ya zama sun waye gari kawai kowa ya buɗe baki ya saki wuya yana kallo. Shine Allah ce in mun so sai mai masu haka.
Gaskiya.
Saboda haka gaba.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Allah mai girma ɗaukaka ce ku duba tarihi tun farko su kangararrun mutane, wa ma ya'tihim min zikirin minar rahmani, wani wahayi bai taɓa zo masu daga Allah mai rahama ba, muhdathin sabo, a ce wani manzo ya wuce wani manzon ya zo, to duk sadda wani manzo ya zo illa kanu anhu mu'ridin, sai sun waye gari suna mashi izgilanci.
To.
Kenan nan Allah ya ce wa ma ya atihim min zikirin, me zikirin ɗin nan tunatarwa shine wa'azi, shine wahayi na wannan lokacin, kamar yadda Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kaga azzikra a nan shine Qur'ani. To haka shi ma walaqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an, sai aka ce mi?
Wa zikiran.
Wa zikiran. Shi wannan wahayin da aka bashi shine zikiran din. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Dama abin da ake kira azzikiru shine abin da zai zo ya tunatar da kai Allah. Fazakir bil Qur'ani.
Gaskiya ne.
Kenan shi Annabi Nuhu kuma zai yi wa'azi ne da nashi littafin, Annabi Hudu zai yi wa'azi da nashi littafin, Annabi Ibrahim zai yi wa'azi da nashi littafin, shi kuma Annabi Muhammad ya yi da nasa. Na annabin shine Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Allah ce dama daga cikin annabawan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasas alayka.
Ƙwarai kuwa.
Ciki akwai waɗanda muka baka labari kai annabi, muka ce annabi wane, annabi wane, annabi wane. Sai Allah ya ce ciki kuma akwai waɗanda ban baka ma labarin su ba. Kuma Allah mai girma ɗaukaka ya ce bai ba annabi labari ba, kaga wani bai da wata ƙofa shi kuma da zai samu wannan labarin.
Wannan gaskiya ne.
Don haka in ka zo ka ce annabawa mene ne?
100,000.
120,000 da 24,000, mursalai 313, ulul azumi guda biyar, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Kaji sai aka kamo can, aka kamo can, sai aka zo aka gwama. Da haka sai ka gaza ware tsakanin aya da tsakuwa.
Wannan gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka ne.
Da haka su annabawa dukkansu Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana darajarsu da mutuncinsu, amma adadinsu Allah bai gaya mana cewa ga adadin annabawa ba. Sai ya ce kai annabi na baka labarin wasu, ban baka labarin wasu ba. To kai in ka samo labarin su duka, da Allah ranka da ina ka samo wannan labari? Tun daga annabi ɗungurum da ake ma wahayi, shi Allah ya ce mallam na kasus alai, ba mu baka labarin su ba.
Ƙwarai kuwa. Da kasus alaika.
To ya kai ka samo labari mai tsada irin wannan a addini, wanda shi ma annabi kuma bai sani ba, wanda Allah ya ce bai sanar da shi labarin wasu annabawan ba, kai kuma haka waɗi adadi?
To.
Ka wuce makaɗi da rawa, in ji Malam Bahaushe kenan.
Haka yake.
Ka wuce gona.